Tantiran Zamani, kashi na 33. Momi, daga ƙarshe dai yanzu rabona da shi wata 4 kenan, ya ce kar na ƙara zuwa ɗakinsa. Aikina shine na dinga dafa wa Zainab abinci da shi suna ci har zuwa ran da za ta haihu ta yaye. Allah Momi, ba zan miki ƙarya ba. Wata 4 kenan ina yi musu girki ba dare ba rana. Idan dare ya yi su ta hira da dariya har ƙarfe 11n dare, kana su je su kwanta. To Momi, ni kam dai na gaji. Abdul da Zainab ba za su kashe ni kwana na bai ƙare ba. Zan tafi gidanmu ya zauna da mai haihuwa. Har yana cewa sai dai in mutu da son shi da ƙaunarsa, amma ba zai dawo da son da yake min a da ba. Don yanzu babu wata madubin dubawarsa sai Zainab. Rahama ta kai ƙarshen zancen nata da ƙara balam ɗin kukanta. Momi ta kama baki cikin matuƙar mamaki. Bata ce da Rahaman komai ba, ta lalubo lambar Abdul ta kira sa. Yana ɗauka ta ce mai ya zo maza maza yanzu shi da Zainab, tana kiransu. To, ya ce mata, sannan Momin ta hau rarrashin Rahaman kan ta yi haƙuri za ta ciccin musu. Ai samun ciki ba hauka ba ne. Ba su wani ɗauki lokaci ba sai ga Abdul ɗin da Anti Zainab. Da alama ya biya gidan nasu ne ya ɗauko ta. Momi ta dinga bin su da kallon harara. Suna zama ta kalli Abdul ta ce, "Kai kam, kai kam an yi mutumin banza. Dama ka san ba za ka iya riƙe su amana ba ka sa aka ƙara yi maka wani auren. Samun ciki hauka ne da za ku sa yarinyar mutane a gaba da gori kala-kala? Inda ba a haihuwa za a haife ku ne? Wato saboda tsabar baƙin hali irin naku sai ku sa yarinyar mutane a gaba." Abdul ya kalli Anti Zainab, ita ma ta kalle shi. Sai ya mai da kallonsa ga Momi ya ce, "Momi, ban gane me kike faɗa ba." Momi ta mai daƙuwa ta ce, "Ka ci gidanku." Abdul ya saukar da kansa, sai ta ci gaba da cewa, "Wato ashe tun da ka auri Zainab kake ganawa marainiyar Allah azaba." Cikin sauri ya ɗago kansa tare da kallon Momi, sai ta ƙara galla mishi harara. Nan da nan ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa. Ganin hakan sai ta ci gaba da cewa, "Yo marainiyar Allah mana, tana da kowa ne a nan? Ashe dama haka kake? Ashe dama kwantaccen kai ne da kai? Har mace ce za ta birkita maka kai ka kasa yin adalci tsakanin matanka? Samun ciki hauka ne da tunda Zainab ta samu ciki kake goranta wa Rahaman? Sannan da yake ke babbar banza ce shashasha, sai ki dinga zuwa ƙofar ɗakinta kina wani turo mata cikin." Momi ta kai ƙarshen zancen nata da kallon Zainab, wacce ta yi saurin kallon Momin. Aiko nan Momin ta wurga mata wata harara tare da ci gaba da cewa, "Na san Rahama ba za ta muku ƙarya ba. Dama ana ganin ku kowa ya san za ku dinga mata wayo. Haka kuka dinga cutar da ita ba dare ba rana, tana yi muku aiki kamar wata baiwa. Wato kullum ita take muku girki, ku kama kafa ku cinye, ku zauna ku yi ta hira, har ran girkin nata ma ba kunya ba tsoron Allah. Kuna sheƙa dariya, ita ga baiwa ko? To ba ku isa ba, yanda kuke da ‘yanci haka take da shi. Wallahi idan na ƙara jin kun yi mata makamancin irin wannan, to ranku idan ya yi dubu sai ya ɓaci." Abdul ya rintsa idon sai ya buɗe tare da kallon Momi ya ce, "Momi, don Allah ki yi haƙuri, mun tuba, ba za mu sake mata komai ba." Momi ta ƙara galla mai harara ta ce, "Wato da gaske ne hakan kuke mata?" Abdul ya cije baki ya ce, "Eh, haka ne, amma don Allah ki yi haƙuri." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ai ba ni za ka ba wa haƙuri ba, ita za ka ba mu haƙuri." Abdul ya kalli Rahama ta mai gwalo, da yake tana gaban Momin ne ba za ta ganta ba, sai ya ce da ita, "Don Allah ki yi haƙuri, ba za mu sake aikata miki hakan ba." Rahama ta turo baki ta ce, "Ba don kaga ina son ka ba ne, shi yasa kake min komai, ka san bayan da zan yi da zuciyata a kan son ka. Na yafe muku, idan kuka ƙara cutar da ni ku je ku da Allah." Ta kai ƙarshen zancen nata da fashewa da kuka. Abdul ya zuba mata ido, ashe kowace mace tana da nata shirin, wallahi kowa mafarki bai yi zaton za ta aikata haka ba. Nan Momi ta jawo ta jikinta ta haurar rashinta, Zainab ta bi su da kallo. Abdul ya ce, "Ki yi haƙuri my dear, ba za mu ƙara aikata miki komai ba, don Allah ki tashi mu koma gida, ina da aiki a ofis." Cikin fusata Momi ta ce ba za ta tashin ba, kuma ba za ta koma gidan naku ba sai ta yi wata ɗaya a nan, ku je can ku ci baƙin halinku. Amma nan za ta zauna ta ɗan yi ƙiba ta murmure, in ya so sai ku samu 'yar aikin da za ta dinga yi muku girki. Abdul ya dafa kai ya ce, "Don Allah Momi ki yi min rai, ina buƙatar ta kusa da ni matuƙa, ba zan iya rayuwa babu ita kusa da ni ba. Don Allah ki yi min wannan, shine na farko kuma shine na ƙarshe. Momi, na yi miki alƙawarin ba za mu ƙara aikata mata komai ba." Momi ta ce, "Ku kuka sani, ku tashi ku bani waje, wallahi ba za ta bar gidan nan ba sai ta yi wata ɗaya a nan." Abdul zai ƙara yin magana Momi ta katse shi da ci gaba da cewa, Kaga Abdul, ka fita daga idona. Ba na son munafuncin banza da wofi. Da ka san ba za ka iya rayuwa babu ita kusa da kai ba, ka dinga gana mata azaba. Wace mace ce za ta ɗauki abin da ta ɗauka? Don haka ka fita daga idona. Sannan ku tashi ku fitan min daga gida tun kan ranku ya dugunzuma ya ɓaci. Saurin tashi Anti Zainab ta fice daga falon, zuciyarta cike da tunanin me yasa Rahama ta yi musu wannan sharrin. Shi kuwa Abdul matsawa ya kusa da Momi ya kama kafar ta ya ce, "Wallahi Momi, ba zan miki ƙarya ba, na rantse miki da Allah ba zan iya samun cikakkiyar natsuwa idan ba Rahama tare da ni. Momi, ganin ta kawai yana kwantar min da hankali." Momi ta ƙara galla mishi harara kana ta ce, "Duk ka san da wannan shine ka mata iyaka da ɗakinka, ta kasance ba ta da wani amfani a gare ka sai ta yi muku girki ku ta sheƙa dariya." Abdul ya saki kafar Momi tare da rantsa idonsa, sai kuma ya buɗe ya ce, "Ni dai ki yi haƙuri ki bani matata." Ya faɗi hakan kamar zai mata kuka. Momi ta yi murmushi ta ce, "Wallahi ba zan baka ita ba, sai ta yi wata ɗaya nan sannan zan baka ita. Don haka ka tashi ka bi matarka mai ciki, ita ma Allah zai bata cikin." A hankali Abdul ya tashi ya fice daga falon. Cikin motar sai ga Anti Zainab ya tada motar kana ya ce, "Yanzu abincin wa za ki dinga ci, my anti?" Ta sauke wata ajiyar zuciya kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Kawai zan dinga ƙoƙarin cin wanda ya samu. Zan gaya wa Hajiya ta dinga aiko min da duk abin da ta yi. Na san hakan zai taimaka min sosai. Kuma ma dama wata ƙawata ta gaya min hakan ba zai ɗore ba. Insha Allah da na fita daga wannan watan da muke ciki, zan samu sauƙin wannan tsirfan da cikin yake min." Abdul ya sakar mata kisa kuma tukana ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri da ƙaryar da Rahama ta miki." Anti Zainab ta yi murmushi ta ce, "Ba komai, kar wannan ya dame ka." Haka dai Abdul ya sauke Anti Zainab a gida ya nufi ofis ɗinsa, zuciyarsa cike da tunanin Rahama. Momi ko ƙara jan Rahama ta yi jikinta cikin rarrashi ta ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, bari Abida ta dawo daga makaranta. Ki ba ta key ɗin ɗakin ki ta ɗebo miki kayanki na sawa ko da kala 10 ne." To, Rahama ta ce mata. Aiko Abida na dawowa Rahaman ta bata key ɗin ɗakin nata tare da yi mata kwatancen inda za ta ɗebo kayan nata. Aiko babu ɓata lokaci nan ta je ta ɗebo mata ta dawo. Ɗakin ta Momi ta bawa Rahama, a nan za ta dinga kwana har wata ɗayan ya yi. A ranar Rahama ta gaya wa Ummakati komai a waya. Ummakati zaginta ta dinga yi akan bai dace ta yi hakan ba. Rahama ta kashe wayar ta ce mata ai sai dai ta yi. Momi ta ce Rahama ta zauna gidan nata ne domin ta yi tunanin ko dai Anti Zainab ta mallake Abdul da maganin mata ne, shi yasa ya juya wa Rahama baya. Wannan tunanin da ta yi shi yasa ta ce wa Abdul ɗin ba za ta koma ba sai nan da wata ɗaya, don tana so ta yi amfani da wannan damar ne wajen gyara ta da ingantattun magungunan mata, don ba ƙaramin tausayin Rahaman ba ne ya kama ta. Dama ai dole Zainab ta fi Rahama sanin waɗannan abubuwan, san Momi bata san yanzu duniya ta canza ba, bata san Rahama za ta iya sanin magungunan mata ƙila fiye da Anti Zainab ɗin ba, don tana karatun littattafan Hausa, kuma tana kallon fim da jin hirarraki bakin mutane, bare kuma da take tare da Ummakati, don boss ce akan harkar. A zahirin gaskiya tun gyaran da maman Rahama ta yi wa Rahaman na bikinta, Rahama bata ƙara shan wasu magunguna ba, sai dai tana dage ma shan kayan marmari da kuma zuma, musamman yanzu da ba su shiri da Abdul. Tana son idan ya shigo hannu ya san yayi missing ɗinta ba kaɗan ba. Abdul ya shiga damuwa sosai da Rahaman ba ta kusa da shi. Dama dan yana ganin ta ne shi yasa ya iya jurewa kansa akan dokar da ya sa kanta. Yanzu da baya ganin ta duk sai ya fita hayyacinsa. Ta kai yanzu kullum sau biyu yake zuwa gidan su Momi. Rahama ta gane dan ya dinga ganin ta ne shi yasa yake zuwa, don haka sai ta killace kanta idan ta ji ya shigo, amma kuma sai ta riƙa leƙensa ba tare da ya ganta ba. Da gaske Momi take gyara Rahama, ita kanta Rahaman ta san idan ya shigo hannu ba mai raba ta da shi sai Allah. Ashe Momi tantiriya ce akan harkar magungunan mata. Rahama ce kaɗai ta san wannan kuma da kanta take haɗawa, amma fa tana da wata ƙawa Hadiza. Ba mamaki ita ta koya wa Momi haɗa magungunan. Hankalin Rahama kwance yanzu, ba ta ganin Abdul da Zainab, bare Abdul ɗin ya riƙa jifanta da makaman yaƙinsa idan ya ga Anti Zainab kusa da shi. Har wata ƙiba Rahaman ta, hakan ya ƙara tabbatarwa da Momi cewa ba ƙaramin cutar da Rahaman suka yi ba. Yau kwanan Rahama 16, ya rage mata saura kwana 14 ta koma ɗakinta. To a yau ɗin Ummakati ta ƙara kawo mata ziyara a karo na uku, don ba a ɗaukar wani lokaci za ka ganta. Suna zaune a kan gadon Momi don lokacin Ummakati ta zo gidan.
A lokacin Momi ta fita zuwa kasuwa, Abida ma bata nan, tana makarantar Islamiyya, da yake yau Lahadi ba makarantar boko. Ummakati ta kalli Rahama ta ce, "Sai wani kyau kike ƙawata, wai meye sirrin ne?" Rahama ta ce, "Ke dai a bar kaza cikin gashinta. Wallahi Ummakati, ina gaya miki baki yarda ba. Momi kankat ce akan sanin sirrin riƙe miji. Ba dai ta ce miki idan kika haihu za ta ɗauke ki wankan gida ba? To ki jira zuwa lokacin, za ki ji abin da nake ji yanzu haka, don ko na gaya miki ba fahimta za ki yi ba. Abin da zan iya ce miki yanzu ɗaya ne, ina buƙatar jina a jikin mijina yanzu, wallahi ina matsanancin buƙatar sa." Ummakati ta ja numfashi tare da kallon ɗan cikinta da ya fara tasowa ta ce, "Yanzu dai ba na abubuwan da kika rage min." Rahama ta galla mata harara ta ce, "Ke wace irin fitinanniya ce? Ya za a yi kina da ciki ki dinga shan maganin mata? Wallahi ina gargaɗin ki da ki daina sha, dan yana wa yara illa." Ummakati ta ce, "Da karatu ne, da na daɗe da haddace shi cikin ƙwaƙwalwata. Kin ga malama, in za ki bani ki bani, dan na ji daɗin wanda kika bani ranar. Amir kamar zai cinye ni, kuma duk ƙarya ne da ake cewa wai idan mace tana da ciki kar ta sha maganin mata." Rahama ta ce, "Kin san Allah da gaske ne, za ki dai iya sha, amma sai idan cikin naki bai wuce wata 2 ba, amma idan har ya kai wata 4 haƙurin shi ya fi dacewa. Ni dai yau ban rage miki komai ba, don yanzu sani take a gaba na shanye komai a gabanta." Ummakati ta ja tsaki da zuge jakarta, ta ɗauko wani cingam ta miƙa wa Rahama, kana ta ce, "Ina so ranar da za ki koma gida, ki ci wannan cingam ɗin tun da safe. Kada ki cire shi daga bakinki har sai kin tsotsa zaƙin tas." Rahama ta karɓa da cewa, "Kuna dai so Abdul ya haukace min, amma a ina kika samu wannan?" Ta ce, "Yanzu daga kasuwa nake, shi ne na biya ta wani babban shago. Kin gansu nan ma na kwaso cikin jakata, amma ba zan baki ba sai kin dawo kin gaya min yadda kuka kaya da Abdul." Ummakati ta ɗan yi shiru kana ta ce, "Wallahi Rahama, ban taɓa cin karo da fitinanne irin Amir ba. Na yi imani har ga Allah ko da ya ƙara aure ba wacce za ta iya da shi sai ni, saboda ni na san karatunsa, ni kaɗai ce mai ganewa. Idan ya yi rashin sa'a ya auri wacce bata gane mai ba, gaskiya za a samu matsala." Rahama ta ce, "Don Allah ki raba kanki da tunanin zuwan kishiya." Ummakati ta yi dariya ta ce, "Kwantar da hankalinki yar uwa, ni na san idan ina tare da Amir ba zai ƙara aure ba, babu boka babu malam, kawai na gaya miki hakan ne don ko da ya yi babu wacce za ta iya da shi, bare har ta gane karatunsa." Kan Rahama ta bata amsa sai ganin shigowar motar Abdul ta yi ta windo. Ummakati ta yi dariya da tashi tana ci gaba da cewa, "Wallahi tafiya zan yi yau, ga ki ga Abdul, kuma babu kowa a gidan, zan ga yau yanda za ki yi." Rahama ta ce, "Ai kina fita zan kulle ƙofa." Ummakati ta yi murmushi bayan ta naɗa gyalenta, ta ɗauki jakarta da ƙara zama gefen gadon tana cewa, "To bari na bari idan ya shigo sai na fita." Rahama ta harare ta kansa ankara na Abdul ya shigo ɗakin, suka gaisa da Ummakati ta tashi tana cewa, "Abdul, yau gidan ba kowa, in ni ne kai yau guduwa zan yi da matata, tunda Daddy ya baka wannan damar tuntuni." Abdul ya murmushi ya ce, "Don Allah da gaske ba kowa?" Ummakati ta ce, "Wallahi ba kowa, Momi ta fita, Abida kuma tana Islamiyya." Ya ce hakan yayi, sai ta fice tana wa Rahaman dariya. Abdul ya haye kan gadon ya ritsa Rahama can jikin bango. Ya kama fuskar ta ya ce, "Na yafe miki sharrin da kika sharara min wajen Momi, sannan kin ɗaga waya ta ma da baki ba shi ma na yafe miki. Amma wallahi idan yau baki gaya wa Momi za ki dawo gida ba, na rantse miki da Allah idan kika shigo hannuna sai kin yaba wa aya zaƙinta. Haba my baby, yanzu ke ko tausayi na ba kya ji? Ki duba ki ga yadda na rame duk saboda ke. Gaba ɗaya bana iya yin bacci cikin kwanciyar hankali, kullum cikin tunaninki nake. Dan Allah, dan soyayyarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki dawo gida yau, ki dawo ki ji da ni, ki dawo na ji da ke, wallahi na yi missing ɗinki over." Rahama ta harare shi ta ce, "To me yasa ka ƙi yi min uzuri, ka dinga jefa ni cikin tunani, kullum zuciyata sai ta yi kukan rashin ka kusa da ni, amma ka ƙi yi min adalci, don haka ni ma ba zan yi maka adalci ba, kuma zan gaya wa Momi ta ƙara maka wata ɗaya, bari ta dawo ka ji, kuma wallahi da gaske nake, don ka san tana jin magana ta, sai dai kawai ka ji ta ce sai na ƙara wata ɗayan, ba dai ka fi son antinka Zainab da ni ba, da gaske kike?" Ya katse ta da faɗin hakan, sai ta ɗaga mai kai, babu ɓata lokaci ya haɗa bakin shi da nata, ya hau bata wani shu'umin kiss. Dama ya sha jan baki haka ya ma Abdul sweet sosai, da yake dama zuciyar Rahaman da muradin Abdul ɗin, nan da nan kanta ya kwance. Tafiya ta tafiya sun kusan cimma burinsu, Abdul ya ga shigowar motar gidan.
Da alama direban ya dawo da Abida ne daga Islamiyya. Nan cikin sauri suka gyara kansu. Rahama ta yi saurin goge masa jan-bakin da ke bakinsa.